Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barka da sake kasancewa cikin cigaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma tare da Shehu Magwani Haru Gashuwa, Yobe State. Fatan za a yi kallon lafiya. Kar ku manta, wannan channel mai albarka ce take kawo muku shirye-shiryen karatutukan malamai, wato Halara Media TV. Madalla.
Shamila ma malakat aymanuhunna al-abdu. Anan aka ce ma malakat aymanuhunna, wato bayan su za su iya shigowa dan ya kalli misali adan mai gidansa mace, wannan babu komai. Sannan sai Allah ya ce awi tabi'ina, ko kuma waɗanda ake nuna musu su bi, awi tabi'in, wanda za a ce ku zo ku bi nan. Fi fuduli da'ami, ma'ana wanda suke jiran abincin da kuka rage ku ɗauka ku ba su. Su ma wannan don sun ga adan iyaye mata babu laifi. Mun gane. Sai ce fi fuduli da'ami, ma'ana wanda ake musu sauran abinci. Akwai dattijan da ake ba su sauran abinci haka. Sai ce amma gairi ulil lirbati, banda wanda ake ganin ulil lirba ma'abuta buƙata ne a ɓangaren mata, su banda su su fita. Ai ashabul haja, wanda suke da buƙata akan mace, ilan nisa'i, zuwa ga mata, minar rijali, daga cikin maza din, bi allam yantashir zakaru kull, ta yadda wai ma'ana in wani abu ya faru ba zai mazakutarsa ba za a samu matsalan komai ba, misali ba zai san shi ɗa namiji ne ba. To wannan idan ya kalli adan babu komai, shine ma'ana awi tabi ila gairi ulil lirbati min rijali. Sannan sai ce awi tifl, ko kuma awi tifl, ko kuma yara, yaro ƙarami. Awi tifl, in aka ce tifl shine yaro ƙarami. Anan da ya ce ashabul haja ila nisa'i, sai ce hanin a nan shine misali, sai aka ce annal muradu bitabi ashekul hari, shine tsoho wanda ya tsufa, allazi la yashtahin nisa, wanda bai san sha'awan ya mace ba. Ɗaya kenan. Ko kuma wasu malamai suka ce awil abla, ko kuma abla. In aka ce abla shine kamar bahaushe ne ce abla, kamar gaɓo misali, gaɓo shine abla. Ko shi allazi la ya'rifu al-arda min as-sama'i, wanda gabuntarsa ta sa bai san sama ba balle ƙasa. Ka san gabanci ya kai ai, a ce bai san sama ba balle ƙasa. Gashi babba ne, babban mutum ne, amma kuma gaɓo ne, bai san sama ba balle ƙasa. Wallar rajul min al-mar'a, baya iya bambance wannan mace ce, wannan namiji ne. To shi ma wannan malamai suka ce idan ya kalli adam mace ba komai. Wasu suka fassara cewa shine awi tabi'ina gairi ulil lirbati minar rijali. Wasu malamai haka suka ce. Sannan sai suka ce to amma idan ya zamana yaro ne, yaron kuma sai zamana ya san menene buƙatar namiji, menene buƙatar mace. To sai aka ce wannan shi a cire shi a cikin yara a sa shi cikin manya, ba a yadda ya gaɗan ba. Mun gane ai. Wanda ake nufi da yaro shine yaron da bai mai da hankalinsa wajen abin da ya shafi buƙata ta tsakanin ɗa namiji da ya mace ba. To shine a nan Allah ya ce awi ɗifli, ko yara, allazina, waɗanda lam yazharu ala auratin nisa'i, ba sa leƙawa su gane menene tsirecin ya mace. Fa yajuzu an yubdina lahum, ya halitta su bayyana musu ma ada ma baina surrati wa rukuba, amma shi ma banda tsakanin cibiya zuwa gwiwa. Sai Allah ya ce wala yadribuna bi arjulihinna. Nan a kula da nan sosai. Wala yadribna bi arjulihinna, kada mata su buga kafafunsu, li yu'lama ma yukfina, dan su sanar har a kai gane abin da suka ɓoye min zinatihinna, na adansu.
Gaske.
Bugu a nan ya danganta. Wasu matan suna iya buga zani. Mace in ta ƙware da tafiya, tafiyar ta zai sa ta ringa buga zaninta. Da an ji bugun zani to an san cewa ya mace ce, kaga ta jawo hankalin ɗa namiji ya kalli adanta kenan.
Na'am.
Haramun ne, ba a son.
Na'am.
Sai aka ce kamar min kalkalin, kamar wato kalkal shine kamar kwandagi, ko bare mu suna ce masa raka. Wani ƙaton abu ne munduwa da ake sawa a ƙafa. Sun da akwai ranar da yake mafi yawan da kal shine raka, na hannu kuma ana ce musu mukoram. To shi wannan na ƙafa ɗin, na ƙafan asali su Larabawa da suke yin sa ɗin suna yin cikinsa ne a huje, cikin ararake yake, sai a ɗan ɗora mara ɗan tsakon kwani haka, tsakuwa a ciki. Idan mace tana tafiya sai ya ringa cas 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 haka yana motsawa a ciki. To wannan sai ya zama yana jawo hankalin namiji, da ya ji ƙara wannan ya san ya mace ta, ya ɗaga ya kalle ta. Shi yasa sai Allah ya ce to kar su yi wannan. Wasu kuma a mata a zamanance kamar awarwaro ko buga awarwaro, da ka ji ƙaran awarwaro to dole namiji ya san cewa ya mace ce. Daga cikin abin da mata suke jan hankali kenan akwai kada awarwaro ko, sannan akwai cin cingam. Shi ma hanya ce da mata suke bi na jawo hankalin ɗa namiji ya kalli inda suke. Akwai tafiya da yaro, shi ma wasu matan suna amfani da shi don jawo hankalin wanda zai kalle su. In sun kusaci wajen maza sai su bar yaron a can nesa, sai sun zo daidai inda ku mazan kuke, mace ta tsaya ta juya sai ta ƙwalla wa yaron kira. Wai saboda me? Saboda hankalinka ya zo kanta cewa ga mace a gaban ka fa a tsaye, kuma tana magana da yaro ne can, kaga ta yi abin da za ka kalle ta. To duk abin da dai zai zama jan hankali har wani ya ɗaga ya kalle ki, to ke mace ki kiyaye daga wannan. Shine anan Allah a dunkule sai ya ce wala yubdina zinatahunna, wala yubdin wala yadribuna bi arjulihinna wala ma yukhfina min zinatihinna. Kar su bugu da kafafunsu dan su sanar da abin da koyi. Sai Allah ya ce wa tubu ila Allah. To da maza da mata duka gaba ɗaya, wa tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah.
gaske
A nan sai malam ya ce an rinjaye da ɓangaren maza akan mata. Wa tubu ɗin sai aka haɗe kamar da maza ne ake magana, amma to har matan duka. Sai Allah ya ce ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihuna, dan ku samu rabauta ranar kiyama na shiga aljanna.
Gaske.
Mimma waqa'a lakum min an-nazar al-mamnu'i minhu, domin wato daga abin da ya fi gare ku daga kallon da bai halitta ba ko waninsa, to ku tuba. Ma'ana dai kawai gashi an sa dokar kar a yi, amma kuma yana faruwa. Dan adam ne, ajizi ne.
Gaske.
Sai a ƙarshe da Allah ya ka dokokin ya shimfiɗa, ƙarshe kuma sai Allah ya ce to ku tuba, ku tuba, dan abin da ya zo na kuskure sai in yafe mu. Kaga musulunci akwai daɗi. Mazan mu da matan mu ana buƙatar kullum ya zo muna cikin tuba, don dukkan mu masu laifi ne. Allah ya ce la'allakum tuflihun, ay tanjawna min zalika li qubuli tawbati minhu, dan a samu karɓan tubar ku. Sai Allah ya ce
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم.
To kaga a nan duka dai mun ji irin abubuwan da ya kamata iyayenmu mata su kiyaye. Saboda haka mace in za ta fita unguwa ta tabbatar ta yi fita irin na musulunci.
Na'am.
Kuma idan mijinki ya hana ki, ki hannu, shine zaman ki lafiya. In miji ya ce karki je, to karki je.
Na'am.
Sannan idan kika tambayi unguwa Kuma son samu ma kafin fitar da kwana 3 ko 4 ko sati ya kamata ki tambaye shi.
Na'am.
Kuma cikin lalama da iya magana da tausasa harshe.
Na'am.
Cikin nutsuwa, sai kin ga yana ana zaune cikin zama na jin daɗi. Sai ki sa lallashi a ciki da jan hankali. Ki nuna masa cewa in Allah ya kai mu sati ko nan da kwana 10, ina so in kayi min izini ina zuwa wuri kaza. Kaga kin nemi izini tun daga nesa. Sannan haka bayan kwana 2 sai ki ƙara tuna mana. Sai ki ce to ranka ya daɗe ne, ina dai tuni kar ka manta. Da karan jiya na tambaye ka tafiya unguwa, yanzu saura kwana kaza. In lokacin yi ina so in ka min izini zan tafi. Bayan 'yan kwana 2 3 kuma sai ki ƙara tunawa, in ya zo saura gobe, to har ila yau sai ki ƙara tuna mai cewa tafiyar nan dai gobe ne in Allah ya kai mu, amma shi ma sai ka min izini. In goben ta yi zai fita kasuwa ko aiki ko zai fita makaranta, to sai ki tuna mai cewa to fa tafiyar nan dai in Allah ya yarda gashi yau ne kuma an jima ne. Ina son fita lokaci kaza, amma fa sai in ka min izini. In baka yi izini ba, ba inda za a je. In ya ce ya miki izini shikenan, za ki fita ne cikin izini. Kuma in kika fita, ki tabbatar kin yi irin wannan fitan da muka karanta a cikin nan na rufe jiki gaba ɗaya. Kuma kar ki sake ki abin da za ki fita da adon da za ki ji hankalin maza. Kuma son samu ma ya mace in ta fita ta bi, kar ta ke bin tsakiyar titi, ta bi gefe. Yanzu misali in ta zo inda misali ta tada maza, in a gefenta na dama ne, ta koma gefen hagu gaba ɗaya. Ta wuce ba san ma ta wuce ba. Sannan in kika je unguwar, ki tabbatar iya inda kika tambaya kika tsaya. Iya inda kika ce za ki je ɗin nan, ya zama nan kawai ƙafafunki suka je. To amma mafi yawa wasu matan sai ka ga za su tambayi unguwar, ba za su tambaya ba kuma sai ran da za su fita. Kuma wasu daga cikin matan sai sun yi wankansu, sun yi kwalliyarsu, sun yi adonsu mata, sai su ce wa miji suna da zuwa unguwa. Kuma abin mamaki, kafin zuwa unguwar ba wannan kwalliyar, shine matsala. Ba ina magana da matanmu na gashe ba, su ba haka suke ba. Mafi yawa wasu matan na wasu garuruwa ba su kai ga mata ce kafin zuwa unguwa ba kwalliya. Sai yadda za a je unguwa sai a caɓa kwalliya.
Gaske.
Har yaro ƙarami, ba yaro ɗan ƙarami wanda bai wuce shekara 3 ko 4 ba, in dai ga wasu tana kuskure ma ya san unguwa za a je kawai. Eh, shi ma ya ce ni ma da ni za a je. To kaga ashe kamata yi ya zama kina kwalliya kafin ma magana zuwa unguwa. Kwalliya ki kullum ya zama kina cikin kwalliya. Sai dai kullum ina gaya mana, in ka ga mace ƙazama, mafi yawa mijin ne ƙazami. In dai mijin ba ƙazami ba ne, to ba za ka samu matar kuma tana yawan zama da ƙazanta ba. Saboda haka nan ma sai mu gyara dukanmu. Kai ɗin ka taimaka da abin da za a yi kwalliya. Sabulu mai kyau na wanka, na wanki, abin da zai danganci jikinta ya ƙanshi, ɗakinta ya ƙanshi, gidanta ya ƙanshi, komai nata ya ƙanshi. Duk wannan ka taimaka. Duk wannan ka taimaka a kawo mata. Shi yasa yanzu kake ga ko da za ka kai mace ɗaki, ana haɗa da su turaren wuta, su humra, in ɓangaren mutanenmu ne akwai su jinini, su girimbar ko da sauransu, duka wannan haɗa da kai ya mace da shi. To duka wai don ta zauna cikin ado ne. Shi yasa Nana Ummu Iyas da take wa yarta nasiha za a kai ta gidan miji, sai ta ce mata in kin je ki kiyaye hancin mijinki, ki kiyaye idon mijinki, ki kiyaye kunnen mijinki. Kar ki bari hancinsa ya ji warinki ko warin gidanki ko ɗakinki. Kar ki bari idonsa ya kalli ƙazantarki ko ƙazantar gidanki ko ɗakinki. Kar ki bari mijinki ya ji mummunan kalma daga gurinki da kunnensa. Shine ma'ana kiyaye hanci, kiyaye ido, kiyaye kuma wato kunnensa. Iyaye mu su kiyaye wannan.
Masiyar farko sha ta ce kuni lahu amatan ya kullaki abdan washika. In kin je kawai ki zame mijinki baiwa, ki zama kawai ke baiwa ce sakat, ba ki da shi sai abin da ya ce. Kina zame mara baiwa, sai ta ce ya kullaki abdan washikan, shi ma sai ya zame miki bawa. Kuma hakan ne, da mace ta zama baiwa gurin mijinta shikenan, shi ma kawai sai ya zama bawanta, duk abin da ya samu zai kawo mata ne kawai. Amma bata iya ba, to shi ma ya zama bai iya ba.
Gaske.
In ta zama mara kunya, shi ma ya zama mara kunya. In ta zama tsururuwa, shi zama ya zama tsururu. In ta zama wani iri a burkice, shi ma ya zama wani iri a burkice. Saboda haka iyayenmu mata, ku ne za ku yi ƙoƙari ku gyara mazan ku. Gyaran yana daga wurin ku ne. Ki zama ki iya magana, ki iya kwalliya, ki gyara jikinki, ki ringa jan hankalinsa. In kika dube cikin damuwa da bakin ciki, karki masa dariya, ta yashi damuwar shi ma.
Gaske.
In ke gani cikin farin ciki, ke kuma karki sake shiga cikin damuwa, ta yashi farin cikin. Ku zauna ku yi raha, ku tattauna, ku yi dariya. Hirar da ake da ya mace ba sai da musulunci ya kawo wani sauƙi ba a ciki. Musulunci ya ce wai wajen shawo kan matarka don ka samu nutsuwa. Kawai zamantakewa tsakanin. Saboda haka sai mu kula da wannan sosai. Yan uwa, Allah zai taimake mu akan haka, muna fata kuma Allah ya taimaka. A kwamitin da take kewayawa sun ce a tunawa jama'a za su shiga. Allah ya taimake mu. A nan kuma sai Allah ya ce wa anki hullayami minkum, ku aurar da marayun mata daga cikin ku. Al'ayim, kalmar ayim yana ɗaukar namiji da bashi da aure, yana ɗaukar kuma mace wadda ba ta da aure.
No.
Kalmar ayim jam'i ne na ayim, shi ayama, mana marayun mata daga cikin ku aurar da su. Idan mace ba ta da aure, ko budurwa ko bazawara, kawai ita mareniya ce. Haka idan namiji ba shi da aure, ko bai taɓa yi ba, saurayi ne, ko ya taɓa yi ya zama ba shi da, to yanzu sunan shi maraya kawai. Al'ayim ya zama abin tausayi, ya zama abin a taimaka mashi. Jam'u ayim. Wahiyar man laysa laha zawjun, ita ce wadda ba ta da miji, bikran budurwa ce, kanan ausa yiban ko bazawara. Wa man laysa lahu zawjun, da namijin da ba shi da mata. Wa hadha fil ahrar wal hara'ir, wannan ya zo har a cikin ƴaƴa ba sai bayi ba. Sai Allah ya ce to ku aurar da su.
Allahu Akbar.
Wasalihina min ibadikum, da kuma managarta daga cikin bayin ku haɗa auren su. Ma'ana kar ku bari ba a haɗa aure tsakanin mata da maza, a ringa haɗa aure. Kai mai bayarwa an umarce ka ka bayar, kai mai karɓa an umarce ka ka zo ka nema. Ai jiya mun ji duk jiya an mana bayani irin wanda za ka aura da irin wanda ke ma za ki aura, duk an gaya mana jiya ai. To anan sai Allah ya ce ku haɗa auren mana, ya za a zauna ba a haɗa aure?
Gaske.
Wa ankihu layami minkum, ku haɗa aure. Kai mai aka bayar, kai mai ɗa ka zo ka nema a ba ɗanka. Wasalihina min ibadikum, managarta daga cikin bayan ku, ima'ikum da kuyangun. To shikenan aka ce a haɗa aure kuma shiru ba a haɗa.
To.
Me yake faruwa ne? Kila mutum ya ce babu ko? Sai Allah ya ce kar ku damu da babu. Haka Allah ya ce ya san kayansa dama. In ya kunu faqara, in dai talauci ne kar ku damu, ku haɗa auren kawai. In ya kunu fuqara, Allah ya ce in ma talakawa ne wanda kuka haɗa auren, yughnihimullahu min fadli, haɗa auren Allah ya ce ni zan sa su zama masu arziki.
Gaske. Gaske.
To ba shikenan ba?
An gama.
A haɗa aure kawai.
Gaske.
To a nan mu kula da wani abu, akwai wani sako da yake son isar a nan shi wajen aurarwar. In muka bi karantarwa ta addini, karantarwa ta sunna ta annabi, in aka bi wannan ka'idar, na yi imanin a nan ma yanzu nan za mu haɗa aure da yawa.
Gaske.
A nan kawai. Masu cewa a mana addu'a Allah ya ba mu maza na gari ɗin nan, to ga ɗaya can ma, da masu cewa a mana addu'a Allah ya kawo mata na gari ɗin nan, to bari ka ji. Shi babu baya hana a yi aure ai. Shi wani arziki ma A riƙe sai ka yi aure sai ana buɗe wannan arziki. Wannan arzikin ba a riƙe kuma ba za a taɓa buɗe maka shi ba sai ka yi aure. Bari yi wata magana za ku gaskanta ni. Yanzu misali in aka ce an sa maka rana za ka yi aure ko za maka aure, ka duba yadda abokai suke haɗa kansu. Haka kurin sai a fara haɗa kuɗi, a rinka haɗa kuɗi ma a tara kuɗi. Ka ga abokai wani ya bada 10,000, wani ya bada 20,000, wani ya bada 30,000. A cikin ƙanƙanin lokacin mitin na auren wane sai ga an haɗa kuɗi mai yawa. Me ya saka da ba a haɗa wannan kuɗin ba? Yanzu kaga auren ne fara motsa, ƙofar ake so a buɗa maka. Shikenan ta yi kace wannan yana hannun abokai, to jira ran da aka ce an yi dating ɗin aure, gobe za a ɗaura aure. Wani tun kafin goben zai fara zuwa ya ce maka malam da Allah ga ɗan wannan ayi haƙuri saboda gobe ba ma gari, amma ga wannan a ruwa. Tun daga ranar arziki zai fara zuwa. Gari na wayewa, tun kana cin gida za a ma sallama, a ma sallama da wani mana ina angon yake ne, kuɗi kawai za a yi ta baka. Ana gaisa da ke za a baka kuɗi, mai 1,000, mai 2,000, mai 3,000, mai 4,000, wani mai 50,000, mai 100 ma yana bayarwa. Musamman yankinmu na Gashuwa akwai wannan ƙoƙarin. In aka yi ne bayan an ɗaura aure, in abokai suka je suka zazzage wannan kuɗin da aka baka, in aka ƙirga wallahi akwai wanda ake haɗa masa kusan miliyan 1. Wannan mai ƙaramin ƙarfi kenan. Sannan washe gari ranar yini da yamma akwai abin da ake cewa kari kari ango ko shi ma aka shiga gida mata suka fara ɗura ma kuɗi a aljihu. Shi ma a wannan kaɗai kuɗi ne mai yawan gaske za ka tara. To da Allah me yasa da ba a baka ba? Eh, me yasa da ba a baka ba? To shi saka wani arzikin ba a buɗe shi sai ka yi aure. Yanzu jiya muka yi lissafi a nan, kullum magidanci in yana cin naira 6,000 a shekara ya ci 2,160,000. In ba aure ba ka gaya min ta ina za ka samu 2,160,000 a shekara? Sai aure. To shi ya saka yan uwa, in dai za mu bi sunna da karantarwa ta annabi. Yanzu misali ba babu ake ji ba, gashi Allah ya ce karku karku kar babu. Shikenan muka koma zamanin annabi. Wata ran annabi yana zaune a fada shi mai albarka, barka ji, sai wata mace ta zo. Annabi na zaune kawai sai ta kutsa ta kutsa ta fasa cikin sahabbai, sai da ta zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi annabi in kana neman shi sai ka fita a hayyaci dama, sai ka shiga hali. In dai annabin kake nema sai ka shiga hali Ta kutsa ta shigo kusa da manzon Allah, sahabbai suna kallon ta, ita ce annabi ya rasulullahi inni wahabtuka nafsi, na baka kaina.
dole. Gaske.
Hadisin yana nan cikin Muslim, aka Imam Malik ya kawo cikin Muwatta. Ya kalle ta fa nazara ilaiha wa sawwaban nazara ilaiha, Ya kalle ta sama da ƙasa.
Gaske.
To annabi bai ce komai ba. Ashe wani sahabi yana can gefe, sai tashi ya lallabo, sai ya daga ya ce ya rasulullahi in lam takun laka biha haza, matan ta bada kanta amma baka karɓa ba. Ya rasulullahi in baka da buƙata a kanta, ni ina da buƙatar aure, zawijini haka aura mun ita mana, aura mun.
Allah akbar.
Ina magana sosai. To bari ka ji abin da annabi ya ce. Sai annabi ya ce alaka sadaqun, kana da sadaki? Kawai sadaki ya tambaya.
Allahu akbar.
Bai ce kana da gida ba, bai ce kana da mota ba, bai ce kana da shago a kasuwa ba, bai ce me kujerar girman kujerarka ba, bai tambaya kana da akwati manya guda uku da zaka cika ba, bai tambaya kana da kayan sa rana ba, bai tambayi kayan lefe ba, bai tambayi kuɗin tambaya na gani ina so ba.
Duk annabi bai tambayi wannan ba. Kawai alaka sadaku, kana da sadaki? Wannan sahabin ya ce eh, akwai mayafi na, ina da mayafi. Sai annabi ya kalle shi, ya kalle mayafin, ya ce ai in mun karɓi mayafinka in muka bata zai iya zama sadaki, amma kuma kai zaka zauna tsirara babu mayafi. Idan muka ba yana so ne, inda za a taimaka din yana so. Annabi ya ce sadaki, ya ce babu, na nema babu. Sai ya ce to ga wata dama, iltamis walau khataman min hadidi, ka je in kana da zobe na bakin ƙarfe ka kawo.
Allahu Akbar.
In ka kawo, kawo mun, ne zan karɓi zoben bakin karfen sai in bata a matsayin ka ba da sadaki. In na bata ya shiga hannunta shikenan an gama, sai a kulla muku aure. Ya ji daɗi sai ya tafi gida. Ya bincike gidansa kaf, zobe na bakin ƙarfe ba shi da shi. Ya dawo ya ce babu zoben ma ya rasu. Ya samu guri ya zo na yi shiru. Can sai manzo Allah ya ce masa a ma'aka shay'un min alquran? Kana da haddar alqur'ani? Cikin ayoyin da ake sauko da su ka haddace wasu ayoyi da surori? Sai ce eh, na haddace suratu kaza da suratu kaza da suratu kaza da suratul baqara. Zai gota sai annabi ya ce a tsaya. A cikin haddar akwai baqara? Ya ce akwai. Sai annabi ya ce an kaha tukaha bima ma'aka min alquran. Na ɗaura maka aurenta, na baka aurenta, na haɗa auren sadakin shine haddar da kai na alqur'ani, iya surorin da ka haddace. In kun je gida ka ci gaba da fara nan da ka haddace abin da ka haddace ka gama biyan sadaki. Amma yanzu dai kan na kulla muku aure, an gama kulla auren shikenan kawai.
Gaske.
Daga nan kawai ya tafi gidansa, ta zo matar shi. To yanzu kowa ya nazari ya ake gani inda za a bi irin wannan iya mai annabi farko mai ya tambaya to sadaki.
Gaske.
Sadaki ya tambaya. To yanzu sai mu dawo nawa ne sadaki? Mu dawo nawa ne sadaki? 150 ba? To shikenan a bar shi a 150 din ma, saboda in an dawo lissafin dirham bai kai 150 din ba ma. A lissafin dirhami 80,000 ne da wani abu. To shikenan ba shi ma mu kai shi 150 din. A kai 150 din. To yanzu misali in aka ce Zaidu yana da 'ya'ya guda uku ko huɗu, duk sun isa aure. Yana buƙatar ina mai sadaki naira 150,000 kaɗai yake buƙata. Ya kawo wannan sadakin naira 150,000. Yanzu nan malamai za su fatiha a sa salata annabi a ƙulla aure, alwalin ta